Ya kaga rayuwa yanzu? Na'am, kowa irin shi ya rufe ko how to gain. Na sha fada, har wannan rikice-rikicen da muke cikin su na al'amuran da suke da alaƙa da addini, siyasar addini ce kawai. Ba siyasar addini ba ce, siyasar addini ce. Saboda haka sai mun ji tsoron Allah. A duk lokacin da mutane suka laɓa da addinin Musulunci, suka ce nan ne hanyar da za su ci abinci, su sha abin sha, su sa riga, su hau abin hawa, to za su shiga kusa lalace. Yanda 'yan siyasa suke ƙoƙarin sai sun mori rayuwa, to haka malaman addini suka naɓa da ƙungiyoyi suna so sai sun ci abinci a wannan rayuwar, da kuma wannan babu inda zai kai su. Allah ya tsare mu. Har wannan tafiye da ake ƙoƙarin sai an kau da mutane daga kan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan maku rantsuwa da Allah, siyasa addini ce, siyasa ce ta addini. Mutane da sun shiga sun fita, sun ɗauko kwangiloli an biya su, sun zo suna yaɗa mission ɗinsu, abinda suka ɗauko nauyin za su isar sun zo suna isarwa. Idan ba haka ba, ai suna mu'amala da hudodi na rayuwa ko suna cin abinci, suna shan abin sa, suna yin tufa, suna da abin hawa, suna ginin muhalli. Amma ya kamata ka san me source ɗinsu, ina suke samun kuɗi, me suke kasawa suna saidawa. Babu, kwangila ce sun kuma ɗauko, kuma an ɗauko kwangiloli kafin su masu tarin yawa game da addini, an kasa cikawa. Kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya tsare addinin shi. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ya ɗauki gaba da sai ya tsare addinin nan nashi ko da kafirai ba sa so. Saboda haka ya ce mun ina tsoron mu kasa cika wasiya annabi. Mun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kowa daga cikin mu a wannan duniya zai tsakuri abin da zai ishe shi ya ci ya sha ne kai ya tagayyara, amma ba zai tara komai ba. Kamar wanda ke saman abin hawa ya ɗauki daidai guzurin da zai ishe shi. Wannan shine wasiyar da muka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta. Wato wafi Salman al-Farisi, Salman al-Farisi Allah ya kara mashi yarda yayi wafati fi khilafati Uthman bin Affan, a khalifancin Usman bin Affan, Allah ya kara mai yarda, bil Mada'in, a Mada'in. Wa qila mata sana 32, an ce ya bar duniya shekara ta 32 bayan hijira. Wa qala ahli ilm bisiyar, malamai masana tarihi suka ce kana Salman min al mu'ammirina wa ummira radiyallahu anhu umran tawilan. Salman yana cikin mutanen da suka yi tsawancin kwana. Ubangiji Allah ya raya shi rayuwa mai tsawo, yayi dogon zango a duniya. Wa yuqalu, an ce asha 250 sana, wa yuqalu akthar, wasu ce ya rayu shekaru kusan 200 da yan kai da 50, wasu ce wuce nan, wasu ce bai kai nan ba. Amma ala ayi halin, Salman Farisi ya yi tsawon zangon rayuwa a duniya, ya yi tsawancin kwana a rayuwa. A ƙarshe ma ce tuwafiya Salmanu radiyallahu anhu, Salmanu ya bar duniya, Allah ya ƙara mashi yarda. Salmanu khair, Salmanu alkhairi, alladhi amara Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam an yuhibbahu li'annahu subhanahu wa ta'ala yuhibbu. Salmanu da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi saboda Allah madaukakin sarki yana son shi. Wa hadhihi manzilatun, wannan matsayi ne, lam yasil ilaiha illa alqalil min sahabati rasulillah, ba wanda ya kai ga wannan matsayin a cikin sahabban manzon Allah ma sai yan kaɗan. Da kuma wannan matsayin yana ɗaya daga cikin abin da suke wa sahabban manzon Allah hasada. Eh, yana cikin abin da suke masa hasada. Shi yasa da ke gaba da sahabin manzon Allah, har ma shakhsiyya a kore a ce babu shi ma, ko a ce ai babu sahabi ne, shakhsiyya ma ba a yi ta ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ya yadda an yi malamin su.
To eh, ya yadda an yi malamin su, amma bai yadda an yi sahabban manzon Allah ba. Shi annabi mutum ne da ya rayu bai da aboki, bai yi abuta da kowa ba, bai auri kowa ba, bai haihi kowa ba.
Kuma bai ce komai ba, ya yi kurman rayuwa, ya tafi, ya ƙare, shi kenan, an tsaya daga kan shi ko? To in dai an tsaya daga kan manzan Allah, ta ga wanda ya taso yanzu shi ma sai ya dawo shi ma annabi ne ko? Dan da baka iya faɗin komai game da Alƙur'ani, dole sai ka saurari abin da wani magabacin ka ya faɗa, ko wane ne magabacin kan nan ka, ko shaidani ne, sai ka bari wani ya faɗi sannan ka faɗi, dan da baka aka ma wahayi ba. Allah ya sa mu dace. Salman ya bar duniya, Salman alkhairi, wanda Allah madaukakin sarki ya umarci manzon shi ya so shi saboda shi ma Allah yana son shi. Wannan matsayi ne da babu wanda ya riske shi a cikin sabon manzon Allah sai yan kaɗan. Ya ce fa ayi manzilatin, wannan wani irin matsayi ne, wa ayi makana, wannan wace irin daraja ne, ba'da zalika, wata irin matsayi da daraja ta wuce wannan. Wa rahimakallahu ya Salman, malai sai Allah ya gafarta maka ya kai Salman. Yana jin wannan shine ƙarshen shafsiyar Salman al-Farisi, Allah ya kara mashi yarda. Shakhsiya ta gaba da za mu tashi kan tun Allah ya kai mu lokaci na gaba, ita ce shakhsiya ta Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mashi yarda. Wancan sahabbai Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man arada an yaqra al-Qur'an ghaddan ratban kama unzila falyaqra'u ala qira'ati Ibn Umm Abd ko? Eh, annabi ya ce duk wanda ya so ya iya karatun Alqur'ani dan ya shi kamar inda Allah ya saukar da shi, ya karanta shi akan qira'awa Ibn Umm Abd, shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara mashi yarda. Abdullahi bin Abbas shi ne sahabin da manzon Allah ya ce Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Ubangiji, ka sanar da shi addini, kuma Allah ka fahimtar da shi fasar Alqur'ani. Annabi ne ya mishi addu'a ya ce Allah fahimtar da shi fasar Alqur'ani. To kaga kawai in Abdullahi bin Mas'ud ya fassara aya, da kai da malam kuka fassara aya, za mu ƙyale fassara Abdullahi bin Mas'ud mu ɗauki taka? Kai waye maka addu'a ya ce ka iya fassara Qur'ani? Na'am, ba wanda ya maka addu'a ya ce baka iya ba. Ka yi ƙoƙarin ka iya ne, kuma ƙarshe ma baka iya ba har yanzu. Baka iya ba dan baka iya fassara Alqur'ani kwata kwata. Wallahi sai ka dogara da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi aka ba Alqur'ani, shi aka aiko da shi. Da ka sanin hakikanin fassara Alqur'ani sai annabin da aka aiko da Alqur'ani din. Sabon manzon Allah, Allah ya kara musu yarda, Larabawa ne uwa da uba, amma sai sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koyi abin da ke da alaka da Alqur'ani, sannan za su iya wucewa na abu gaba da shi. Lokacin da Allah ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ko ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ce lalle Allah da manzon Allah yusalluna 'alan nabi, suna salati ga annabi. Sai Allah ce ya ayyuhalladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi mai salati. Ba ka Allah ya ce ba sallu alaihi, ya ce ku yi mai salati. Sahabbai suka zo ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, mun san kaifa nusallimu alayka, ya zai maka sallama, ka koya mu sallama, fa kaifa nusalli alayka, shi kan salatin da Allah ya ce mai maka ya za mu yi? Wannan umarni ne na Allah ya ce ai ma annabi salati ko? To kaifiya ba ya za a yi ma annabi salati? A ma mana abu ayi salati a Qur'ani a kawo mani. Na'am. To wa ya ga musa da take ne? Mala ce wai kalmar salati addu'a take nufi. To ita sallar kalmar salati tunda sun ce addu'a take nufi, ita addu'a da Allah ce ma annabi, ai ma annabi, ya za a yi ta? Mun ji Allah cewa ya lalle Allah da mala'ikun Allah su ne ma annabi addu'a, ya ku masu imani ku yi mashi addu'a. To ya za ka ma annabi addu'a? Na'am.
An san dai ɗan
Cewa za ka yi Allah ya gafarta wa manzon Allah, Allah ya yi wa manzon Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya kai haske kabarin shi. Annabin za ka ce Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya gafarta mai, ya yi mashi. Kai ma ka ji abu ne ko? Ka daga hannu ka ce ya Ubangiji ka gafarta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yahe mai, Allah ka haske kabarin shi. Bai buƙatar wannan wurin kai, bai buƙata.
Sai dai shi ya ce Allah ya ji kanka, ba kai ka ce Allah ya ji kan manzon Allah ba. To ya dai addu'a ita ma har yanzu muna neman da za a yi ta. Wace irin addu'a za a yi?
Ya koma wajen shi.
Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun sai ya maka salati, sallama, salatin ya za mu yi? Annabi ya ce, qulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaji salatin annabi daga bakin annabi. Kai in zaka salatin annabi ya zaka ce? Abin doka bashi.
Wasu ma sun
Ba sai yanzu ba. Eh, sun ce ba salatin ma duka. To kuma Allah ya ce a yi shi. Allah zai ce a yi abin da babu. Allah ya ce a yi salati kuma ka ce babu salati. Dole kai bis akwai salatin kuma ka ce babu shi a Qur'ani, kuma sai ka ce baka iya ba. Ba shi kenan ba ko? To Allah ya sa mu dace. A taƙaice kuma a gurguje, saboda kamar lokacin sallah yayi ko? Lokacin sallah yayi? Na'am? Da saura minti ne rage? Na'am? Minti 6 ya rage? A kira ko a tada? To cikin minti 6 kalmomi ne zan faɗi kamar haka. Kalma ta farko, zan yi wasiya ga kaina da sauran uwa cewa kowa ji tsoron Allah. Ya yi tsoron Allah. Wannan wasiya ce da Allah ne ya ma annabi ita. Ya ce, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Sai da ya samu ya'un da ya ce, ya kai wannan annabin, sai ce ni ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Kai ba ka ji tsoron Allah. Allah zai tafi mu da tashin kiyama kuma zai mu hisabi. Da wanda ya jagoranci mutane akan daidai da wanda ya jagoranci mutane akan barna, duka za a je lahira. Ubangiji Allah ce yamar da kullu unasin bi imami. Ran da za a tada kowanne al'umma, kullu unas, za a tada su bi imamihim, da jagoransu. Kai da ka jagoranci mutane, za ka je lahira, za ka yi ma Allah bayani akan abin da ka jagoranci su akan shi. Wallahi sai ka yi ma Allah bayani da manyan bakin larabci. Ka san manyan baki da larabci?
Ko ba wasu.
To za ka yi bayani da manyan baki. Wallahi sai ka yi ma Allah bayani. Ɗan uwa, bayan wasiyar mu tsoron Allah, abu na biyu da zan faɗi, kalma ta biyu shine mu tashi mu yi karatu. Mu tashi mu yi karatu. Al'umman addinin, al'umman musulmi, al'umman yi karatu ce. Kada ku manta, farko abin da aka fara saka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine me? Yi karatu. Iqra. Annabi a cikin kogon da zaman zaman shi, malaika Jibril ya same shi, ce mai karatu. Annabi ya ce ban iya karatu ba. Mazala ce ya kama ne, ya shaƙe ni, ce mun ka yi karatu aka ce. Na ce ni ba mai karatu ba ne. Ya kama ne, ya ƙara makure ni, ya ce mun ka yi karatu aka ce. Na ce ni ba ban iya karatu ba. Ya ce sai ya sake ni, sai ya ce mun iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Al'umman musulmi al'umman karatu ce, karatu ya zama dole akan mu. Kun ga wannan buge-bugen da ake da mu a jiya ka wancan lungun, a saƙa ka wancan kwararan, wallahi jigon shi jahilci ne, jigon shi jahilci ne. Amma addinin musulunci addini ne da Ubangiji ta'ala ya saukar da shi, kuma addini da ake gabatarwa akan ilimi. Ayoyin Qur'ani da yawa sun yi shaida haka. Ubangiji ta'ala ta fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Yace ka sani lalle inda lamari yake babu abun bauta da sujjada sai Allah. Me yake nufi da ka sani? Ka to ka yi ilimi, sai ka ma ilimin sannan za ka gane Allah shi kadai ake bauta ma. Ita bautar Allah ma ka ma san annahu la ilaha illallah, Wai wani malami ya sa littafin aƙida, an karanta an sabki, ya ƙarasa littafin aƙida, aka karanta aka sabki, aka ƙarasa littafin aƙida. Aƙida da ake so ta gyaru, ta gyaru, da ita ce mutum ɗin ai, ita ce jigo. Sai almajirai suka ce, aka ramuka lahu, aƙidan nan ai an yi karatunta da yawa, ya kamata a canza littafi. Sai ce a canza littafi ko? Sai ce ya ce to babu komai, dan da mun sauke wani littafin yau ma haɗu gobe sai a ga muku littafi sabo da za a sanya. Da aka zo gobe wurin karatu, sai ya kalli almajirai sai ya ce, kun ga wani daga cikin kuɗin nan da muke karatu da su ya samu tarjiya. Me yawa da aka maka lahu? Ya ce wai sabon gida ya gina, da mutum ya shiga gidan sai ya kashe shi da mari. Sai wani ya ce mai ai gidan bai zamnuwa sai an samu kaza mai burtsutsuka an yanka, jininta ya zuba cikin gidan, sannan a iya zama gidan. Suka ce subhanallahi, subhanallahi, subhanallah. Ya ce amma za mu bincika mu tabbatar da shi ya yanka kazai ko ya al'amarin yake. In Allah kai mu gobe, idan bayanin da muka samu in an dawo sai mu yi muku bayani. Da gobe ta aka dawo, malam ya bayanai ya gama, har za a tashi sai malam magana jiya ta ɗaya daga cikin majalisun nan da ka ce an ce sai yanka kaza mai burtsutsaka. Ya ce ai mun bincika mun ma gane ashe wai ba kaza mai burtsutsaka ba ce za a yanka, a'a, cewa aka yi sai ya yi zina da mahaifiyar shi sannan gidan zai zamni, ya je da baba shi gidan ya yi zina da ita a gidan. Ai sai majalisi ya ruɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aka yi babban salatin da ba a yi shi jiya ba. Ya ce kai da kun ce kuma an gane aƙida, ya ka gane tauhidi, wanda yanka kaza mai burtsatsaka ya zama arni, wanda ya zurga mahaifiyar shi ya yi babban zunubi, ba arni ya zama ba, bai zama arni ba, ya yi babban zunubi ne. To amma kana ganin yanka kaza ya fi sauƙi ko zurga mahaifiyar ya fi ne, ya fi girma ko? To gane haɗarin wanda ke tattare da wanda ya ce ya yi watsi da maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tambayoyi na nan babu iyaka, su malam sun sha su yi amsoshi shiru, ba ma sai ka tambayi kowa ba, ba sai ka tambayi kowa ba, a koma ma hankali. Na karanta wata aya, Ubangiji ta'ala ya ce daga cikin abubuwan da shaidan ya ɗauki alƙawari gaban Allah, ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'am wala amurannahum fa la yughayyiranna khalqa Allah. Duk ƙyale wancan bayan nan nake so mu yi magana, ya ce wala amurannahum fa la yughayyiranna khalqa Allah, ya ce zan umarce su wallahi sai na sa sun canza halittan Allah. Haka ne? Shedan ya yi alƙawari sai ya sa mutane sun canza halittan Allah. Yanzu tambayar da nake yi kullum, sai in ga an haifi kowa, jaririn da za a haifa za a haife shi da zilli, in ji Bahaushe, ko da loba, babu shayi. At the end of the day, babu wanda baban shi ya bashi shekara 7 ba a mai shayi ba. Akwai? Na'am. A ta nan ɓangaren dukkan muna ya da guda guda, wannan halitta ta Allah an canza ta, kuma har shi tashi halitta ta Allah an canza ta, kuma ta ya'yan shi ma da yana canza ta. Ita yadda Allah ya yi mutum da loɓa babu shayi, dan me ake canza halitta Allah ana yanke shi a mai shayi? Na ka samu shi alƙawalin shi ɗan ne ya ce sai ya umarci mutane sun yi ne sun canza halitta Allah. To ni da kai da muke yin shayi, me yasa muke yi? Ubangiji Allah ne yake cewa game da haƙƙin Annabi Ibrahim alayhi salam, ko Allah ya yi alƙawari Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, ko sai Allah ce fatan mahunna,
Lokacin.
Sai Ibrahim ya yi mai sai ya cika su. Manzon Allah da yana bayanin waɗannan ababen sai ya ambaci mai ciki, sai ya ambaci daga cikin abin akwai alkhitan. Alkhitan akwai shayi ko mu mun same shi a sunnan manzon Allah, mun yi imani da sunna. Kai baka same shi a Qur'ani ba, baka yi imani da sunna ba, to ka bari wanda aka yi maka tuba. In kana iya gyara ta, ka gyara ta koma inda take, kuma kan ƙari ma ɗanka a nan gaba har illa masha Allah. Allah ya sa mu dace. A lokacin kiran sallah yayi, zan kuma takaita a nan insha Allah ta'ala. A kira sallah, mu yi sallah, malam ya iso insha Allah ta'ala ya ci gaba da gabatar da abin da zai gabatar. Ubangiji ta'ala ya ƙara shirin da mu akan hanyar shi madaidaiciya. Allah ka raba mu son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana, ka tsare mu imanin mu. Allah ka kashe muna musulmi, ka sada mu da bayanka na ƙwarai. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.